فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah madaukakin sarki da ya ba mu dama rayuwar mu ta kawo, wato ta kawo rana ta 14 Ga watan Ramadan muka zama cikin masu wato ibada ta azumi da kuma ibada ta zuwa a ba da sallah ta wajibi, sannan kuma a halarci wato wurin karatun Alƙur'ani da tafsirin shi, wanda ake samun lada mai yawa. Allah ya sa mu samu, sannan kuma a faɗaku, a samu fahimtar addini, sannan kuma bayan wannan a samu rahama Ubangiji subhanahu wa ta'ala kuma ya ambaci waɗannan ibadar shi a ƙarshe, ya gaya wa mala'ikunsa cewa lalle lalle ya gafarta musu. Saboda haka muna gode wa Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wato muka sake samun dama. Ba cikin ci gaba da karatun da muke yi, muna cikin Suratu Al-Imran. Tafiya ta yi tafiya har mun gangaro kan maganin Annabi Isa, haihuwarsa da aka yi, har kuma ya zo ya fara da'awa. Wato har ya girma ya soma da'awa, ya fara kira zuwa ga addinin Allah, wanda halin yanzu mun karanta ayoyin da suke nuna cewa ya yi iya abin da zai yi na kira da fahimtar da mutane lokacinsa cewa shi bawan Allah ne, manzon Allah da aka aiko, ko da Allah ya aiko shi zuwa ga bani Isra'ila. Kuma sannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba shi abubuwan mamaki wanda a jiya mun ambace su, yana halitta, wato yana busa abin da yake na tsuntsu da ya kera a wancan lokaci, ya kera tsuntsu na ƙasa da busa masa rai ya tashi ya zama na gaske da izinin Allah, ya warkar musu da marasa lafiyar su da makanta. Bayan wannan kuma ya zo ya yi musu, wato kayan musu da matacce, kuma bayan wannan ya ba su labarin irin abin da suka ci kafin su zo, wato irin abinci da suke ci a gidajensu, ya ba su labarin su, kuma har ya gaya musu abin da suka ajiye ma gida wanda ba su riga sun ci ba ma, ya ba su labari. To duk wannan yana nuna cewa ne Allah ya sanar da shi mu'jizozi wanda za su yarda da shi don a bauta wa Allah ta hanyar saƙon da ya zo shi, ba wai don shi a bauta mishi. Shi bai taɓa cewa a bauta mishi ba, bai taɓa cewa kuma shi Allah ba ne ko kuma abin da ya kamata. To saboda haka da ya yi musu abubuwa iri daban da sa ce shi matsayin manzon Allah, sai suka kasa fahimtar haka, ko wasu daga cikinsu suka fahimta, wasu kuma suka sha bamban saɓani. Wasu suka ce ɗan Allah ne, wasu kuma suka ce shi ma Allah ne da kansa ya zo a mutum, wasu kuma suka ce a'a, sashi na shi sashen Allah ne, ba wai kansa kuma ba wai shi kansa, wani rukuni ne na shi da aka raba shi gida uku, shi ne ɗaya daga ciki. Inda za a raba Allah gida uku, to shi zai zama yake da fahimta ne yi daban daban. To sai na mutu lalle lalle har ya ne da tsammani da mafi yawa ba su imani. To wanda ya sa da ya ɗeba tsammani sai ya ce wa zai taimaka masa, wa zai taimaka masa a wajen wato gudanar da wannan harka, wannan addini. Ya samu Mabiya wanda suka goya masa baya, su kuwa a shirye suke taimakawa wajen yaɗa wannan manufa da ya zo da ita, kuma su taimaka wajen ganin cewa wato ba a cutar da shi ba, ko kuma wajen ganin cewa an amfana da abin da ya zo da shi. Saboda haka aka yi wannan. Shi ne Allah yake cewa falamma ahassa Isa minhum.
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
Allah kuma ya sarki ce falamma ahassa Isa minhum, lokacin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya fahimci cewa waɗannan dai ba za su imani ba, ko kuma za su kafirce masa, za su mutunce masa, amincewa da abin da ya zo da shi, ko kuma su amincewa ɗin, sai ce to wa zai taimake ni wajen wato tafiyar da wannan harkar ta addinin Allah? Qala al-hawariyuna, sai su sahabbai mataimaka, hawariyuna wato mataimaka, sai suka ce nahnu ansarullah, wato mu za mu taimaki addinin Allah, kuma muna shaida maka cewa amanna billahi, mun yi imani da Allah da ya aiko ka, washhad bi anna muslimun, shi da lalle masu miƙa wuya ne. Wato ma'ana sai suka ce lallai mu za mu taimaka maga wannan addini ya ce wanda ka zo da shi na bautar Allah, kuma sannan lallai kai ka shaida cewa wato kai muna ba ka tabbaci cewa mun yi imani da Allah da ya aiko ka, cewa shi kaɗai za a bauta masa, sannan kuma mun miƙa wuya maka. We believe in the Lord who sends you, we surrender to him absolutely. Not only that, we are going to be your helpers and your companions. We are going to be your assistants, and inshallah, we carry the work of Dawah with you. This expression came from the Ansar or from the companions of Isa when he noticed that people rejected what he brought to them, they refused to accept his belief. So he now inquired to find out to know who will be on his side. Immediately, the disciples answered him by telling him that they believe in Allah subhanahu wa ta'ala who sends him, they believe in the Lord that sends him, and they purify their worship to that Lord, and also they will stand by him and continue to assist him throughout the period of his calling to the religion of Allah subhanahu wa ta'ala. That is why he said, "What are Muslim?" They testify that we are Muslims. We are among those that surrender themselves. Kaga su kansu sahabban sun ce ka shaida cewa mu musulmai ba, ma'ana mu masu yin aure, masu sallamawa, masu bin Allah sau da ƙafa. Sai suka ce rabbana amanna bima anzalta.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
Suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, amanna bima anzalta, mun yi imani da abin da ka saukar na Attaura a wata na Attaura da Injila, ko kuma na Injila da ka baiwa Annabi Isa, ko kuma na dukkan littattafan da ka saukar. Wattaba'na rasula, kuma mun bi manzo, shine Annabi Isa. Su sahabbai, ya Ubangiji, ka shaida mun yi imani da kai kuma mun yi imani da abin da ka saukar, kuma sannan mu za mu bi manzon ka saboda haka ka sanya mu cikin waɗanda suka gaskata, sun yarda da abin da aka yi kuma sun amince, sannan sun gaskata, wato ba su yi kokwanto ko kuma wato ja in ja da annabi da ya zo musu ba, ko kuma ƙaryatawa da annabi da ya zo musu ba. Saboda haka suka ce faktubna ma'a shahidin, ka sanya mu cikin waɗanda ke masu shaidawa cewa lallai annabin ya zo da gaskiya, kuma sun amince da shi, kuma sannan za su ci gaba da wato yin biyayya daidai gwargwado. They still said, the companions of Isa, they said, "O our Lord Allah, we believe in what you revealed or what you sent out to your messenger, Isa alayhi salatu wasalam, the revelation you sent to him. We believe in all the content of what from you, Allah. And we want you to accept our deeds because we will comply to your noble messenger, Isa alayhi salatu wasalam, to write the testifiers, write us among the believers that accepted your messenger immediately and instantly, and also comply with the principles brought by him, and also surrender themselves your will. ومكروا ومكر.
ومكروا ومكر الله.
Na'am.
والله خير الماكرين.
To lokaci da aka samu waɗanda suka amince su zamanto sahabban Annabi Isa alaihi salatu wassalam, to mafi yawan mutane da aka su su yarda ba. To waɗanda ba su yarda ba ɗin, waɗanda ba su amince ba ɗin, su ne suka fara tunanin yadda za su yi makirci, wato domin a ƙuntata wa shi Isa ko kuma domin a cutar da shi. To da yawa duk wanda yake aikin Allah yakan samu irin wato wannan barazana. Sannan kuma bayan haka, insha Allah, Allah ya kan taimaka masa ya ba shi nasara. Allah ya kan taimake shi akan maƙiya, ko ya san su ko bai san su ba, shi Allah ya san su kuma zai masa kariya daga sharrin su, sannan ya taimake shi ya ba shi nasara a kansu. Ma damar yana yi don Allah ne, zai kare shi daga sharrin mai sharri. Ubangiji subhanahu wata'ala zai zama masa garkuwa. Saboda haka Ubangiji zai karɓi, in ma yaƙi ne zai karɓa, wato shi zai maganin abokan gaba. Kamar yadda wani waje yake cewa kafa Allahu mu'minina
وكفى الله المؤمنين القتال.
To kamar wancan wani da Allah ya ce wa kafa Allahu mu'minina al-qital. Allah ya isa ya taimaki dai ya zama mai yaƙi, wato mai musu kariya da yaƙa musu maƙiyansu, ko kuma ya kare su daga sharrin maƙiya ya fuskance su, ya zama to idan za su fito na fito da su, shi sai ya shiga. To abin da ke faruwa shi ne Allah sai ya ce wa makaru wa makaru, Suka shirya makirci, sai Allah ya mayar musu da kairin makirci. Suka shirya cewa to yanzu da abin da ya kamata kawai a je a tura sarki. Aka je aka tura sarkin gari, aka ce to a da yanzu wannan mutum yanzu da malanta ko kuma da annabci ko saƙon cewa shi annabi ne, ya zo ne kawai ya ƙwace maka jama'a su koma su zama suna biyayya gare shi, ko kuma ya zama sarkin su maimakon ka, ko kuma domin ya zama to ya mallake ƙasar baki ɗaya, abin da ya zo ya mallake ƙasar ne kawai. Saboda haka muna ba ka shawara kada a fice da shi, kuma in son samu ne Allah ya ba da dama kawai a je a gice shi kawai, a je a kamo shi, a zuwa da shi a gice shi, a tsire shi. Eh, abin da ya kamata da nan. Shi kuma ya tunzura, shi kuma ya tunzura jin cewa an ce za a kwashe masa daula. Shi wannan sarki na wancan lokaci sai ya ce kawai a ji a canzo shi. To shi ne aka tafi domin a je a canzo shi ko a je a kawo shi. Da ya kuma yake tafiya.
Wancan ne baya yi.
Shi ne sai aka je don a je a zo da shi, aka tafi don a je a zo da shi. Lokacin da aka je don a zo da shi, aka tafi don a je a kamo shi, a zai a zo da shi, sai Allah madaukakin sarki ya turo mala'ika. Mala'ika ya zo ya same shi ya ce masa, mala'ika Jibril sai ya zo ya ce masa, yanzu za a taho nan da nufin cewa za a zo a kama ka, ko kuma da nufin cewa za a zo a tafi da kai. To idan aka zo, ni zan sa mala'iku su zo su tafi da kai. Zan sa mala'iku su zo su tafi da kai sama, amma zan sa wani daga cikin mutanenka ya koma da fuska irin ta, wato fuska ta yi da kuma idan fuskar ta yi ta zama kamar ta wancan, to insha Allah sai a zo a kama wancan ne. In ta zama kamar ta ka, sai a kama shi ne maimakon ka. Ba za su gane cewa ba ka ba ne. Zan sa a ɗauki ka kafin su zo. Idan suka zo sai su ga wannan mai fuska mai kama da kai, sai su tafi shi. Alhali kuma kai an riga an ɗauke ka an yi sama. To za su da wancan su je su ciye shi, su ɗora masa wato kaya a kan su halaka shi, amma babu damuwa saboda za a bashi aljanna, wato za a bashi sakamakon aljanna. Don haka kar ka samu matsala a kan shi ke nan. Sai shi Annabi Isa ya ce wa mutane, ga abin da ya zo min na wahayi, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gaya min cewa zai sa a ɗauke ni a tafi da Isa, amma kafirai za su zo ko kuma Yahudawa za su zo da nufin cewa sun zo kama ni. Amma idan suka zo, wani a cikin kuɗin nan fuskar kuma irin tawa shi, bayan an tafi da shi, to za a sanya ya zamanto ɗan aljanna a ƙarshe. Wato za a yi hukunci yadda su yi amma zai zama ɗan aljanna. To waye a cikin ku yake son haka ya kasance a kansa? Sai wani matashi daga shi ya yi. Da ya ce ya yarda kawai, sai aka zo ana zuwa, Ana zuwa cikin wajen ana duba duba, sai aka ga shi wannan matashi, sai aka kama shi, sai aka tafi da shi. To amma kafin su zo dama mala'ika Jibrilu ya zo, wato a wata, wato ya zo, wato ta sama, ya huda ɗakin sama, ya haskaka cikin wajen. Da haka wurin ya yi haske sosai, su sauran mutane ko sauran sahabbai ba su ga lokacin da aka fita da shi ba, kawai su ne ba su gani ba, saboda haske ya yi musu ido. To bayan nan sai su waɗancan da suka zo kuma wajen ya zama duhu, babu haske. Da suka zo shi duhun sai suka hango wanda ya kamata shi su. To sai suka je suka yi shi. Shi yasa Allah yake nuna cewa ba Isan ba ne aka yi shi. Ba Isan ba ne aka yi shi. To shi ne Allah yake cewa, "إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك."
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
Allah madaukakin sarki yake cewa, wato, إذ قال الله يا عيسى, yayin da Allah ya ce, ya kai Isa, إني متوفيك ورافعك إلي, ni ne ɗauki rayuwarka, wato ta sarari ce, kamar wato wannan irin rayuwa da muke. Malamai suka ce ana nufin ta hanyar bacci. Wato ma'ana, ni zan sanya ka a yanayi na mai bacci, wanda bai cikin hayyacin da yana bacci. Wa rafi'uka ilayya, sai ɗauke ka zuwa. Zan mai da rayuwar ta koma a ruhance, za ka ci gaba da rayuwa. Ba za ka mutu ba, ba wai za a kashe ka yanzu ba. Zan hana su kashe ka ne kuma sai in sa maka bacci, sai in ɗauke ka. Sai ya zama to an ɗauke shi yana yanayi na bacci. Yadda aka ce, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha.
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah madaukakin sarki ya ce, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allah yana ɗauke rayuka lokacin mutuwarsu, wanda ba a cikin baccinsu. Wato ma'anar magana, wanda ba za su mutu ba ma za a ɗauke su a cikin bacci. Abin da ake nufi da ɗauke su a cikin bacci shine za a sanya su zamanto sun daina yin wasu harkoki na duniyar nan, amma kuma ba wai an kashe su kamar yadda ake ɗauke rai ya mutu ba. Saboda shi bacci dama ana ɗauke mutum daga wasu abubuwa da yake yi, a sanya shi ya fice daga hayyacinsa, ya zama ransa bai nan a ciki yadda zai iya gudanar da komai. To amma ba wai ya mutu ba ne daga baya sai ya tashi. To shi yasa aka ce Isa ma za a dawo da shi.
Saboda kafin da an riga an kashe shi ba, Allah zai dawo da shi ci gaba da rayuwa na wani lokaci, sannan sai a yi Allah ya karɓi ransa ya yi mutuwa ta sosai, sai a yi masa sallah. Shi ne abin da zai faru a ƙarshe. Saboda haka Allah ya faɗa a wancan aya cewa yana karɓar rayuka lokacin mutuwar wallati lam tamut fi manamiha. Saboda haka wannan magana mutawaffika a nan ana nufin cewa a yanayi na bacci. Wa rafi'uka ilayya, kuma zan ɗauko ka zuwa gare ni, zan sa ka kawo min kai ka dawo sama, wato gare shi ne ka dawo sama ka ci gaba da rayuwa a cikin sama. Shi Allah kuma madaukakin sarki yana can saman sammai, shi kuma Annabi Isa yana cikin sama ne. Saboda haka ya ce, wa mutahhiruka min alladhina kafaru, kuma zan tsarkake ka daga kafirai, wato zan tsarkake ka daga abin da suke yi na kafirci da zama kai ba ka yin sa, kuma kare ka daga makirci. Wa ja'ilu alladhina tabauka, kuma zan sanya waɗanda suka bi ka, su ne musulmai ne, waɗanda suka bi ka musulman wancan zamani, wanda suka bi abin da ya zo da shi na bautar Allah. Fawqa alladhina kafaru ila yawm al-qiyamah, za su zama su ne sama da waɗanda suka kafirta har zuwa ranar kiyama. To kamar yadda kuka sani, waɗanda suka yarda da Allah ɗaya kuma za su bauta ma Allah ɗaya a matsayin musulmai su ne asalin masu imani da Annabi Isa. Amma duk wanda bai yarda da Allah ɗaya ba, kuma bai yarda da bauta ma Allah ɗaya ba, bai yarda cewa Annabi Isa ma manzon Allah ne ba, ɗan saƙo daga Allah ba, to shi bai imani da Isa ba ne. Ko da ya ce shi ne mabiyin Isa, idan shi bai yarda ba cewa Isa Allah ne ya aiko shi da saƙo, kuma shi ba ɗansa ba ne, kuma shi ba Allah ne da kansa ba, kuma shi ya kira mutane zuwa ga tauhidi ne, wata Allah ɗaya. To idan mutum bai yarda da wannan ba, bai zama mabiyin Isa ba. Da iyayen Annabi Isa alaihi salatu wassalam su ne musulmai ne wanda suka yi wuya kuma kamar yadda sahabbai suka ce, "Washhadu bi anna muslimun." Ku shaida, sahabban Annabi Isa sun ce kuma ku shaida, ya Allah ka shaida mana, kai muke gayawa, ka ce da cewa lallai mu masu miƙa wuya ne, wato masu mutane ko kuma masu bin musulunci, wato tafarkin miƙa wuya ko bin dokokin Allah sau da kafa. Thumma ilayya marji'ukum, thumma ilayya marji'ukum. Allah ya ce sannan gare ni kuma makoma ta take baki ɗayan da waɗanda suka yi imani da waɗanda ba su yi imani ba, duka za ku dawo gare ni. Wato za ku dawo lahira, ku bar duniya, ku dawo lahira, ku zo ku same ni. Fa ahkum bainakum. Da haka ni kuma sai na yi hukunci tsakanin ku, fima kuntum fihi takhtalifun, a cikin abin da kuke saɓani. I will judge between you in what you differ among yourselves, the believers and the disbelievers, or the unbelievers of that time. Allah Ta'ala promised to judge between them. And that He promised Isa alayhi salatu wasalam that through the plot of the believers of that time, those that are planning to win his messenger Isa alayhi salatu wasalam, or to kill him by hanging him or by crucifying him, Allah subhanahu wa ta'ala said, "Inni mutawaffika. I will seize your life ورافعوك إلي, and I will raise you to myself. That is, I will send my angels to pick you up and ascend with you to the heavens, so that your life will no more be like the existing life. It will now turn into a spiritual life. It will no more be a physical life that will be with you. You will now turn to live spiritually. Like a person that is asleep. If someone is sleeping, his life comes to run spiritually. Not that he's dead completely, but he's partially dead. And that dying simply means sleeping from this physical life temporarily. ومطهرك من الذين كفروا. And I will purify you from the unbelievers. I will secure your life and disallow them from reaching you. I won't allow them to kill you or rape you. In fact, I'm going to protect you and also raise the ranks of the position of those that choose to be your followers. وجعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. I will raise them up and make them prevail upon the disbelievers the day of judgment. ثم إلي مرجعكم. Then unto me you must come back to me and answer the questions that I kept waiting for you. You will come and face the tribunal of the hereafter. Because there is, that is why it is called the day of judgment. There will be a great judgment on that. And Allah is the judge and He is just in his judgment. فأحكم بينكم. So on that day, I will judge between you فيما كنتم فيه تختلفون. In that very thing that you differ from one another, or from your discrepancy, or from your conflicting ideas. Some assume that Isa or the messenger I sent to you is a messenger from me, while others assume that he's my son, or they assume him to be God, or to be God himself. So on that day, the truth will prevail on that day. Saboda haka sai Allah yake cewa, thumma ilayya marji'ukum, sannan gare ni makoma ku take, wato zan dawo da ku gare ni, sai na yi hukunci a gare ku tsakanin wa'anda sun ce Isa sun yarda da shi a matsayin manzon Allah, wa'ancan kuma sun ce a shi ɗan Allah ne, wancan kuma sun ce a shi ne da kansa. Na shi. To sai ya ce ni zan yi muku hukunci a wannan rana in tabbatar da abin da ke gaskiya. Shi yasa Allah yake cewa wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟
Ba haƙƙina ba. Bayan ba ni na halicce su ba. In kuntu qultuhu faqad alimta. Ya Ubangiji, idan na faɗi haka ma ka sani ne. Idan da na faɗa za ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi. Domin ka san abin da ke cikin raina. Wala a'lamu ma fi nafsi, amma abin da ka koye naka da nafsi. Innaka anta allamul ghuyub. Hakika kai masani ne da abubuwan da suke. Da an yi haka za ka sani. Allah Ta'ala will question Jesus on the day of judgment. Allah will say to him, "Do you ever say to mankind, worship me and my mother as gods?" He will say, "Glory be to you. Subhanallah. Or may your name be glorified."
Kaifa yakunu dhalik? What is that? If I had never said so, you will surely have known it, because you are aware of what is in my mind. You have the of what I kept secret in my mind. So you have known that if I had never said so. But I can't tell what is in yours. You have the hidden knowledge. إنك أنت علام الغيوب. You knew what is hidden. So I can't hide nothing. In fact, I can't hide anything from you. You must be with the complete knowledge of. So that is why on that day, Allah subhanahu wa ta'ala will free Isa alayhi salatu wassalam. Allah kuma sarki a ranar zai tabbatar da tsarkakuwar Isa cewa ba shi ba ne ba a taron jama'a ya ce ba shi ya ce a yi haka ba. Ma qultu lahum illa ma amartani.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
Wannan magana tana cewa ne a ƙarshe Annabi Isa zai ce shi bai ce musu komai ba sai su bauta wa Allah ɗaya. Ya kira su kawai zuwa ga bautar Allah kawai sai dai duka ba shi samuwa. Wato dai zai wanke kansa da wannan bayanai. To shi ne a wannan ayar Allah yake cewa thumma ilayya marji'ukum fa ahkumu bainakum, sai ya hukunci tsakanin bayan kun dawo gare ni, fima kuntum fihi takhtalifun, cikin abin da bayan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya wani bincike a tsakani sai kuma ya yi hukunci, domin dama Allah Maɗaukakin sarki ya san abin da zai faru. To amma mu ɗan adam sai ya faru ne ake iya sani shi ne. Sannan kuma waɗannan bayanai suna nuna cewa kenan Annabi Isa da aka ce an gicciye shi ba shi ba a gicciye. Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam.
وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله. إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما.
Allah Maɗaukakin sarki cewa wa qawlihim, da faɗin su cewa inna qatalna al-masiha ibn Maryam rasulullah, da faɗin da suke cewa mun kashe Annabi Isa ɗan Maryama manzon Allah, ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu. They killed him not, neither did they crucify him. Walakin shubbiha lahum. Ba su kashe shi ba, ba su gicciye shi ba. Sai dai an kamanta musu shi kamar yadda muka karanta a wani matashi ya ce shi zai zama to a madadinsa. Shi ne aka canza fuskar da ya zama mai Isa. Ina da ya walakin shubbiha lahum. An kamanta musu wanda ya yi kama da shi. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakk. Kuma hatta da waɗanda ma suka yi saɓani a cikin lamarinsa Su kansu suna kokonto ne. Ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann. Ba su da wani ilimi game da sha'anin an kashe shi ko ba kashe shi, ko kuma a'a, shi ne ko ba shi ba ne, ko kuma abin da ya zo da shi haka ne ko ba haka, ko kuma a'a, wannan da suka kama yanzu za su tafi da shi Isan ne ko ba Isan ba ne. Shi wanda suka kama shi a matsayin fuskar sai kamar da Isa. Ya yi magana, sai suka yi magana su tashi a bamban. Sai suka ce a ko ba shi ne, suka ce kai ba ya yi suna shi ga shi nan. Saboda haka shi ne. Sai suka tafi da shi. Allah ya ce barrafa kuma aka nuna ina ba su kashe shi ba haƙiƙanin kashewa. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi. They certainly did not kill him. Ba su kashe shi ba da kamar yadda gashi nan ma a nan Allah ya ce zan ɗauke ka. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Allah ya ɗauke shi zuwa gare shi. Allah started with him, Allah sent his angels, took him up so that he will be secured from the target or from what they are trying to do during his life. Saboda haka sai Allah madaukakin sarki ya ɗauke shi ko sa aka ɗauke shi. To shi ne a ƙarshe Allah yake cewa ran kiyama za a yi hukunci, wanda hukuncin kuma shi ne za a tambayi wanda aka bauta wa ɗin, shi kuma zai ce bai ce a bauta masa ba. To bayan an gama wannan sai a ce ku da kuka yi wannan aiki, to aikin ku bai samu shiga ba don wanda kuka bauta ya ce shi ba. Kuma da Allah ake bautawa. To kuma ran kiyama duk wanda ya zo gaban Allah yana mai shirka da Allah ko yana mai mutuncewa da kafirci, to ya yi tafi. Yasa sai ce fa ammal ladina kafaru fa u'adhibuhum azab.
فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Allah madaukakin sarki ya ce fa ammal ladina kafaru, to waɗanda suka kafirta da suka ƙi yarda da saƙon da Annabi Isa ya zo da shi, ko suka canza saƙon, ko kuma suka firgitar da lamarin ya zama to a jirkice, ko kuma suka yi tawaye, fa u'adhibuhum azaban shadidan. Allah ya ce zan musu azaba mai tsanani fi duniya wal akhirah, duniya da lahira. Duniya za su ta wahala, su yi ta wahala, su yi ta wahala, kuma wahalar da ba wato ba riba, ta yadda ba za a ba da sakamako mai kyau a ran kiyama. Wal akhiratu, kuma a lahira dama aka ce makoma wuta shi ne nan. Wa ma lahum min nasirina, ba su da wani taimako, ba wanda zai zo ran kiyama ya cece su ko ya taimake su. Domin hatta da ceto da ake cewa annabawa za su yi, ba za su yi sai da izinin Allah. Wato kowa ba zai iya ceto ba illa da izinin Allah. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce zai azabtar da kafirai wancan lokaci waɗanda suka mutunce wa Annabi Isa, suka bijire masa, suka ƙi bautar Allah ɗaya, zai musu azaba mai tsanani a duniya da lahira. Allah will punish them with a severe punishment in both lives, here and hereafter, for their turning their backs on his appointed apostle or messenger and then a chosen among the messengers of Allah, Isa alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala promised to punish them in both lives, here and hereafter, for rejecting faith, for not accepting him, or not welcoming him as the special messenger of Allah, Isa alayhi salatu wasalam, or for their changing the message he came with, or not.
Allah subhanahu wa ta'ala said, on that day, they will punish them. Not only there, even here on this life. وَمَا لَهُم مِّن نَاصِرِينَ, and nobody will intervene or protect them or assist them in any way or help them in any way. No one will ask Allah subhanahu wa ta'ala to free them. No one will have his son or will confront Allah subhanahu wa ta'ala or interfere in their affairs on that day. وَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا.
وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين.
Allah kuma sarki ce wa amman ladina amanu, amma waɗanda suka yi imani kamar waɗancan sahabbai kenan wanda suka ce amanna, to kamar su sun yarda da abin da aka zo shi irin su, wa amilu salihat, kuma suka aikata ayyukan ƙwarai, wanda suka bi dokokin da Allah ya saukar, suka bi abin da ya zo a littafi, suka yi aikin shi, fa uwaffihim ujurahum, uwaffihim ujurahum. Allah ya ce to zan ba su ladan dukkan abin da suka, wato zan biya su sakamakon nagari, za a ba su lada na tafiya a aljanna. Allah ya sa dace. To abin da ake nufi dai muminai na wancan lokaci su ne wanda su ba da gaskiya, musulmin zamaninsa wanda suka yi da abin da ya da shi, wanda suka ce washen bi anna musulmi. To waɗannan su ne waɗanda ake magana. Su Allah ya ce fa yuwaffihim ujurahum, fa yuwaffihim ujurahum. Saboda haka zai saka musu sakamakon ayyukansu, zai ba su ladan da su. Wallahu la yuhibbu zalimin. Allah bai san zalimai waɗanda suke juyawa da ya aiko baya ko annabin da ya aiko musu, wato waɗanda suke ƙin yarda da abin da aka zo musu da shi, ko kuma su yarda da manzon da aka turo musu, ko kuma ma su koma suna shirka, su koma bautar wani Allah a madadin Allah ko a maimakon su bauta wa Allah, su juya suna bautar wani sa. To Allah ba ya saboda haka masu imani Allah ya alƙawarin cewa zai suka aikata aikin ƙwarai zai ba su ladan ayyukansu. Allah promised the believers, the true believers, that He will give them the full reward of their deeds, and He will make them to enjoy His blissful house that He prepared for the believers, which is paradise. Not only that, He says He dislikes the unbelievers and the wrongdoers. ذلك نتلوه عليك من الآيات.
ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم.
Na'am, Allah madaukakin sarki ce, ذلك نتلوه عليك. Wannan bayani da muke karantawa na littafin ne da muka saukar, shi muke karantawa gare ka. Wato wahayi ne ake karanta maka ko kuma abin da ya faru ne ake baka labari na abubuwan da suka faru kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko kuma kai mai sauraro. ذلك نتلوه عليك من الآيات. Wannan shi ne abin da muke karanta maka na ayoyin Allah wanda ya kiyaye su, a yi aiki da su, sannan kuma da zikirin Hakim. Wato ana ga wannan bayan ana ga Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kusa can baya an ce ya kasance yana da fa'a lokacin da kuma an ce wannan labarin abin da ya shafi gaibi da muke baka labarinsa, abin da ba ka nan, baka san ma lokacin da aka yi ba, baka san ma an yi ba, ake gaya maka.
Haka Allah ya ga manzon Allah. To nan da yake cewa zalika natlu, to ana nufin Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam ne. هذا الذي قصصنا عليك يا محمد في أمر عيسى عليه الصلاة والسلام. Saboda haka ya ce wannan shi ne abin da muke baka labari, wanda muke kissoshin da muke ta gaya maka na abubuwan da ya shafi wanda ba ka nan abin ya faru, amma saboda haka wa dhikril Hakim, da kuma abin ambato wato daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala wanda yake mai hikima a ciki. Saboda haka babu shakka, babu wato abu ne wanda yake babu kokonto a cikinsa. Ana so kai ka yadda, kuma sannan ka sanar da mutane su ma su amince, musamman tunda za ku yi wani samu yanzu ke cewa su ba su yarda manzon Allah ba, amma sun yarda da ba su yi imani da Annabi Muhammad ba, amma sun yi imani da Annabi. Kaga sai ya kira shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kira mutane suka yi cewa to ai ga ma yadda da Annabi Isa irin saƙon da ya zo shi ya zo shi. Shi Annabi Isa alaihi salam shi ma ɗin musulunci ne, saboda haka kowa ma a zo a yi. Wannan shi ne abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake jan hankali a kai. Sannan kuma muna fata insha Allah a wannan aya za mu tsaya. Muka samu dama Allah ya kai rayuwa, sai a tashi mun da mutane sa wallahi wato ci gaban wannan karatu. So conclusively, at the end of our discussion, ended up again on the fact that Allah subhanahu wa ta'ala was the one who sent Isa alayhi, the way he sent Muhammad sallallahu alaihi wasallam, all the previous messengers, he used to send them with the same message, which is to call or to invite people to worship Him alone without attribution of partnership. That is what our discussion is all about. And that at the end, the people that accepted him and complied with his envoy and worship Allah alone without shirk or attribution or partnership with him, he promised them paradise. While the disbelievers or those that rejected him will turn out to be among the inhabitants of the hellfire. Allah subhanahu wa ta'ala promised them a real fire. May Allah continue to guide us not to Allah ya samu dace. Allah ya kare mu daga yin haɗewa ta ranar kiyama. Ya sa mu cikin waɗanda ba za su yi asara. Ya sa mu cikin waɗanda rayuwarmu za ta kasance wato a kan dace duniya da lafiya. Mu zama cikin waɗanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai gafarta maka kuma ya ba mu ladan da ake samu a wannan wata, sannan kuma ya sa albarka a wannan ƙasa tamu, ya kare ta daga afkawa cikin fitintunu da fitintunu. Sannan ya jagoranci ga shugabanni waɗanda suke kai da waɗanda za su kai su. Allah ya musu jagoranci kuma ya rufa mana asiri duniya da lahira. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا يدفع الحسنى إلا أنت ولا يدفع السيئة إلا أنت ولا حول.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Farisma Hausa TV, sabuwar tasha 'yar yayi, tasha mai tafiya da zamani domin 'yan zamani da take samar da shirye-shirye a manhajar YouTube, ɓangaren karatun malaman sunna, karatun Alkur'ani mai girma, koyarwa na addinin Musulunci, har ma da darussan yara ƙanana da dai sauransu. A Farisma Hausa TV za ku samu abubuwa da za su amfane ku a rayuwanku, su amfane ku a nan duniya har ma da gobe alkiyama. A Farisma Hausa TV, tasha da gurinta al'umma da take domin al'umma, saboda na yi man dacewa. Garzaya manhajar YouTube a wayarka ta hannu, ka shiga alamar search, ka nemi Farisma Hausa TV. Bayan ka neme ta, ka danna alamar ƙaraurawa domin samun shirye-shiryen wannan tasha a kodayaushe. Kasance da Farisma Hausa TV domin amfanin.